من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan anguwa ta Tsimitau, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 24 da watan 10, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 14 da watan 5, shekara ta 2023. A cikin wannan littafin namu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Wannan shine majalisinmu na 22 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi babi na 131, hadisi na 260 za mu tashi a yau. Babu tahabi bainan nasi.
باب التحاب بين الناس. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني أخي عن سليمان بن بلال عن إبراهيم بن أبي أسيد عن جده عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا، ولا تسلموا حتى تحابوا، وأفشوا السلام تحابوا، وإياكم والبغضة فإنها هي الحالقة، لا أقول لكم تحلق الشعر ولكن تحلق الدين.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ce babu at-tahabbi bainan nas. Soyayya tsakanin mutane musulmi kenan. Ya kawo wannan isnadi nasa cewa haddathana Isma'il bin Abi Uwais قال حدثني أخي عن سليمان بن بلال عن إبراهيم بن أبي أسيد عن جده عن أبي هريرة. Wannan hadisi Abu Hurairah ta rawaito sa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Malamai da yawa sun ambaci wannan hadisi, irin su Imam Ahmad a cikin Musnad, Imam Tirmidhi a cikin littafinsa As-Sunan, hadisi na 2688, haka Ibn Majah shi ma a cikin nasa Sunan, Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi na 5193. Har zuwa ga sahabi Abu Hurairah ta yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take da hannunsa, Allah kenan, la tadkhulul jannata, manzo Allah ce ba za ku shiga aljanna ba hatta tuslimu, sai kun miƙa waya ga Allah, sai kun zan musulmi. Babu wanda zai shiga aljanna face yana kasancewa sa musulmi. Shasa kafiri ba zai shiga aljanna ba, duk wanda bai kama addini ba na musulunci to ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Addini wanda Allah ya yarda ma ɗan adam ya rayu akan sai mutu ya shiga aljanna to shine musulunci. Duk wanda bai mutu ba akan musulunci to yayi tabargaza, sannan kuma ba zai shiga aljanna ba a lahira. Ba a shiga aljanna sai in mutum yana musulmi. Duk wanda ya ce maka akwai wani wanda zai shiga aljanna ba musulmi ba, to wannan ƙarya yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa babu shiga aljanna sai in mutum yana musulmi. Kisa bayu nagari a kullun duk abin da suke roƙo Allah shine su mutu suna musulmi. Wannan ita ce addu'a Annabi Yusuf: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, anta wali fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman. Yace Allah a karɓi rayuwata ina musulmi. Kenan kaga wannan yake nuna cewa kullun ka riƙa roƙon Allah ya sa ka mutu kana musulmi. Allah ya sa mu mutu muna musulmi. To manzo Allah ce ba za ku shiga aljanna ba sai in kun kasance kuna musulmi, sannan za ku samu shiga aljanna. Wala tuslimu, kuma ba za ku zamanto musulmi na gari ba hatta tahabu, sai kun so junanku. Idan kuka so junanku to lokacin za ku zamantowa musuluncin ku yayi kyawu, kun kasance musulmi na gari. Wa afshu salama tahabu, manzala ce ku yaɗa sallama tsakaninku, soyayya za ta shiga tsakaninku. Wannan kuma sallama da wanda ka sani da wanda baka sani ba za ka yi masa sallama.
Manzala ce ƙarshen duniya zai zo ta yadda mutum ba zai sallama ba sai da wanda ka sani. Sai ka san mutum zaka ce masa assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Yanzu ma abu ya wuce haka, zaka iska mutum ne taro da yawa sai ka keɓe mutum ɗaya ka ce Alhaji Abda assalamu alaikum. To kaga kenan duk wanda ba shi ba ba shiga ciki ba. A cikin sallamar da kai irin ta keɓance mutum, wannan ƙarshen zamani yake nuna cewa abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata kaga ya tabbata. Babu yaɗa sallama tsakanin juna, abinda kuma aka umarce mu da shi cewa mu yaɗa ta da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Duk wanda kake gaida shi kake masa sallama, to wannan mutumin soyayya sun za ta shiga a cikin ranka, kai ma tasa za ta shiga a cikin ranka. Wannan shine ka'ida wanda manzo Allah ya aza. Wa iyyakum wal bughda, manzo Allah ce ina kashe don ku da kiyayya da keta da gaba da juna. Ai shine mai ahadar yake cewa wal bugudu da keta. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe mu da wannan keta da kiyayya da juna. Fa innaha hiya al haliqa, manzo Allah ce saboda wannan abun to kamar askewa take yi, tana askewa ne. La aqulu lakum tahliqu sha'ra, manzo Allah ban ce muku ba tana aske gashi, walakin tahliqu dina, sai dai tana aske addini, tana raba mutum da addininsa. Idan keta ta yi yawa tana sa ma addinin gaba ɗaya ya susuce, ya lalace, mutum ya kasance baya da addini. Allah ya raba mu da keta, saboda wannan ketan take iya jawo hasada. Ita kuma hasada kaga tana sa duk aikin da ɗan adam yayi ya lalace, saboda tana cin aiki yadda ka san wuta tana cin itace idan an sa ciki. Ina Allah raba mu da hasada da keta da duk waɗannan abubuwa waɗanda ba su da kyawu. Kaga na akashi tahliqu aski kenan, tana askewa. Amma in kace tahliqu kasa kha kenan tana halittawa. Shine bambancin ha da wannan kha a cikin suratul wace ta Yasin, a ba shi ba, nan kasa kasa, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. A in kace min sharri ma halak, to kaga yana nuna da sharri abin da aka aske. To kaga aski na kace ba halitta ba. Kenan sai a riƙa karanta kuma da bibiya, waɗanda suka iya su riƙa gaya mutane abin da yake daidai. Allah ya samu dace.
قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا أنس بن عياض عن إبراهيم بن أبي أسيد مثله.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Ubaid qala haddathana Anas ibn Iyad an Ibrahim ibn Abi Unais Usaid mislahu. Kenan shi ma wannan Abi Usaid ya ka kwatankwacin irin wannan hadisi. Idan aka ce mislahu ana nufin irin sa ne ya kawo, amma wani lokaci kuma zaka ji an ce nahawahu, ya ka kwatankwacin sa a ma'ana, amma aka ce mislahu ya ka kwatankwacin sa ma'ana da kuma alfazikin hadisi duka ɗaya ne. An kenan wannan Ibn Abi Usaid ya ka ma'ana guda kuma lafazin guda, amma inda zaka ji an ce nahwahu shi kuma ma'ana ce ke ɗaya amma lafazin daban-daban ne. An gane ko? Malaman hadisi na zan irin waɗannan abubuwa. Babu al'ulafa.
باب الألفة. قال حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني ابن وهب عن حيوة بن شريح عن دراج عن عيسى بن هلال الصدفي عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن روح المؤمنين ليلتقيان في مسيرة يوم وما رأى أحدهما صاحبه. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن إبراهيم بن ميسرة عن طاووس عن ابن عباس قال: نعم تكفر والرحم تقطع ولم نر مثل تقارب القلوب. قال حدثنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا القاسم بن مالك عن عبد الله بن عون عن عمير بن إسحاق قال: كنا نتحدث إن أول ما يرفع من الناس الألفة.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ce babu al'ulfatu. Al'ulfa shine haɗuwar zukata, haɗuwar zuciyoyi a waje ɗaya, ya kasance ana tuna juna, ana mu'amala ta ƙwarai da juna, haɗuwar zuwa zukata a waje ɗaya. To ba wanda ya isa ya haɗa zuciyoyi a waje ɗaya sai Ubangiji. Wannan shi Allah yake cewa wa allafa baina qulubikum, Allah ne ya haɗa tsakanin zuciyoyinku. Law anfaqta ma fil ardi ma allafa baina Qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Wannan aikin da Ubangiji yake yi ne. To sai Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa wannan haɗuwar zuciyoyi da ake ita take ƙara ƙarfafa muminai, ƙara ƙarfafa musulmai a duk inda suke a kowane zamani da kuma lokaci. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana a waɗannan hadisan da za mu karanta. Wannan hadisi na 261 hadisi ne hasan. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, haka Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa Jami'ul Kabir, mujalladi na 13, hadisi na 66. Imam Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa ya kawo wannan hadisi, ya nuna cewa isnadin sa da'ifi na saboda akwai Sa'id ibn Ufair Al-Ansari. A waɗansu malamai a cikin Al-Jarh wa Ta'dil irin su Abu Hatim Ar-Razi sun da'ifantar da shi, yayin da wasu malamai irin su Az-Zahabi a cikin Mizan al-I'tidal ya wassaka wannan malamin. A taƙaice wannan hadisi ne hasan, ba kamar yadda aka ambata ba. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ahmad ibn Asim qala haddathana Sa'id ibn Ufair qala haddathana Ibn Wahb an Haywa ibn Shuraih an Darraj an Isa ibn Hilal as-Sadafi an Abdullah ibn Amr ibn al-As an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, injiri Amr ibn As, inna ruhal mu'minaini, lalle ruhi na mutane mu'minai guda biyu, yaltaqiyani fi masirati yawmin, suna iya haɗuwa a cikin tsawon ini, a cikin wani lokaci cikin ini za a iya samun rayukan mutane guda biyu sun haɗu, wa ma ra'a ahaduhuma sahibu, wani kuma bai ma ga wani ba. Ta yanzu ka iya tunawa da yau ban ga wani ba, kawai sai wannan nan ya shigo maka cikin rai, ka ji yau baka gansa ba, bari ma ka kira shi ka ji yana ina. To wannan haka rayuwa ta mu'mine take kasancewa, kuma muna samun kanmu wani lokaci irin haka. In kana samun kanka haka, to yana nuna cewa akwai wani alamun imani a zuciyar mu. To Allah ya ƙara mana imani. To wannan rayuwa ta mu'mine haka take kasancewa. Zaka iya tuna mutum duk da baka gan shi ba a cikin ini, amma kana jin yana na a ranka. Wani lokaci sai ma ya kira ka ce, kai wani ko na so in kira ka, kai kuma ka riga ni. Wataran kuma sai an haɗu ka ce wane na ta tuna ka a lokaci daban-daban. To ana samun irin haka a cikin rayuwa. Wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne sahihi. Imam Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'bal Iman, da kuma Ibn Abi Dunya cikin littafin sa na Al-Ikhwan ya fitar da wannan hadisi, haka Ibn Asakir cikin Tarihi Damashq, hadisi ne sahihi wanda ya tabbata. Imam Al-Bukhari yake cewa حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن إبراهيم ابن ميسرة عن طاووس عن ابن عباس قال، Abdullahi ibn Abbas ya ce, kina wannan magana ce mauqufiya daga Ibn Abbas. Duk abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce marfu'i ko aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma aka jingina ma sahabi sai a ce mauqufi daga sahabi wane, wanda kuma aka jingina ma tabi'i sai a ce maqtu'i daga tabi'i wane. To wannan hadisi mauqufi ne daga Abdullahi bin Abbas, yake cewa an-ni'amu tukfaru, mutane za su ta kafirce ma ni'imar da Allah ya ba su. Allah zai ba mutane ni'ima, amma kuma ba za su cika godiyar ba da ni'imar da Allah ya ba su, za su ta kafirce mata. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa lalle lalle za a tambayan mutum akan duk ni'imar da Allah ya masa. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Ko wace irin ni'ima Allah maka, ko ma ta menene, wallahi Allah sai ya tambaye ka akan wannan ni'ima a ranar tashin kiyama. Dan haka ka gode ma Allah akan duk ni'imar da ya maka. Wannan shine abin da zai tsiratar da kai duniya da kuma lahira. Tasa ni'imomi ana godewa. Ja ake ambata aka ce ali Dawud, haka Allah ya ce i'malu ala Dawuda shukra, ku riƙa godiya akan ni'imar da Allah ya muku ku iyalan gida Annabi Dawud. Kuma idan ma kuna godewa, Allah ya ce zan ƙara muku akan ni'imar ma da na muku. Amma idan Allah ya baka ni'ima ka susuta ta, ka shiga cikin abin da bai dace ba da ita, Allah na iya zare maka wannan ni'imar da ya maka ta dalilin saban da kake yi. Allah ya tsare mu. Ibn Abbas yake cewa warrahimu tuqtau, kuma za a samu wani lokaci wanda za a katse zumunta, za a yi ta katse zumunta. Mun san cewa kuma manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qattan, duk wanda yake katse zumunta ba zai shiga aljanna ba. To za a zo lokacin da za a yi ta katse zumunta, babu zumunta tsakanin mutane, mutane za su ta watsi da ƴan uwansu. Allah ya sauwaƙe, ila lokacin ya zo ko bai zo ba. Ya zo ko? To, walam nara misala taqarubil qulubi. Ibn Abbas yake cewa ba mu ga wani abu wanda yake sa a godiya ni'ima ba, a sada zumunta ba, a zamna lahiya kamar zuciyoyin mutane suna haɗa waje guda.
Idan zuciyoyi suna haɗe, to duk waɗancan abubuwa da aka ambata ɗan adam ba zai yi su ba. Allah ya ba mu ikon haɗin zuciyoyinmu. Wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne hasan, wanda kamar wanda suka gabace sa ya tabbata. Imam al-Bukhari ya kasa daga yake cewa qala haddathana Farwatu ibn Abi al-Magra qala haddathana al-Qasim bin Malik an Abdullah bin Auf aw an Umair bin Ishaq qala kunna natahaddasu, ya ce muna ba junan mu labari, muna fira tsakanin mu, muna cewa inna awwala ma yurfa'u minan nasi al-ulfa. Farkon abun da za a fara cire ma mutane to shine haɗuwar zuciyoyi. Ya kasance mutane zuciyoyinsu ba a haɗe suke ba, kowa yana gaba da kowa, kowa yana hasada kowa, kowa yana ƙyashin kowa. To wannan abun da an cire shi, to kaga babu zancen cin nasara. Wannan kuma da an cire babu zancen cin nasara. Allah ya raba mu da cewa mu rarraba. Idan muka rarraba, Allah ya ce fatafshalu wa tazhabu rihukum, gaba ɗaya sai ku wargaje kuma ƙarfin ku ya tafi. Yana ana son kullum musulmai ya kasance zuciyarsu suna a haka, suna waje ɗaya. Allah ya ba mu iko. Babun almizah.
باب المزاح. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم على بعض نسائه ومعهن أم سليم، فقال: يا أنجشة، رويدا سوقك بالقوارير. قال أبو قلابة: فتكلم النبي صلى الله عليه وسلم بكلمة لو تكلم بها بعضكم لعبتموها عليه. قوله سوقك بالقوارير. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا الليث قال حدثني ابن عجلان عن أبيه أو سعيد عن أبي هريرة قالوا: يا رسول الله، إنك تداعبنا. قال: إني لا أقول إلا حقا.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ce babu al-mizah, babi na wasa da ba'a. An san ba'a ko? Wani wasanni ne za a ma mutum haka wanda tana yiwa a ɗan soke shi irin suka wadda ga ai sukar da za ta ji masa a zuciya. Akwai ba'a wadda ta halitta a musulunci, akwai kuma wadda bata halitta ba. Wadda bata halitta ba ita ce wadda za a soki mutum har dalilin wannan abun da aka masa ya ji ciwo, shi ma ransa ya ɓaci. To wannan haramun ne a musulunci. Haramun ne a musulunci a yi masa irin wannan suka, ko kuma a soke sa dan a ƙasƙanta sa. Wannan shi ma haramun ne a musulunci. Yadda za ka ga ƙatayyan mota ga ta nan shar, kawai sai ka ga wani ga nan ka ce, malam ko kai ka zo da ita? Muka san da ba shi ya zo da ita ba. In kawai haka dan ransa ya ɓace, to wannan yana nuna cewa wannan haramun ne a musulunci. Amma in ba dan ransa ya ɓace ba, wannan babu laihi kamar yadda za mu gani kenan. Wadda take haramun ita ce wadda za ta ɓata wa juna rai, wadda za ta sa mutum ya kyaface ka, musamman ma ga mayya wanda suke mayyan mutane ne, ko mayyan malamai, ko mayyan shugabanni, ko mayyan kaza, ba za ka musu ba'a ba. Amma wanda suke wayonka abokai, to kaga ana zai irin wannan abun har yake kawo lokaci sai ga ana wani wasanni tsakanin bagobiri da wane ne da ba'are da to irin wannan wanda dai ba mutum ba zai ji a ransa, to wannan babu laihi a kansa. Amma kuma irin wanda zai ji ma mutum har a zuciya, to wannan haramun ne a musulunci. To shine malam yake ce mana almizah, wasa irin wannan na ba'a. Wannan hadisi na 264 hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 6149, haka Imam Muslim a cikin littafinsa As-Sahih hadisi na 2312, da sauran malaman hadisi daban-daban. Hadisi ne tabbatacce. Imam al-Bukhari yake cewa qala haddathana Musaddad qala haddathana Isma'il qala haddathana Ayyub an Abi Qilaba an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik ɗaya daga cikin hadiman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala ba'd nisa'ihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen ɗaya daga cikin matansa, wa ma'ahunna Ummu Sulaimi, kuma suna tare da Ummu Sulaim. Wace ce Ummu Sulaim? Mamma ita Anas kin. Mammarsa ya ce tana nan wajen matan manzo Allah lokacin da manzo Allah ya shigo a cikin wurin. Faqala, sai manzo Allah ya ce ya Anshadatu, ya kai Anshaja. Anshaja ɗaya daga cikin hadimai masu aiki ne su ma cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, namiji ne ke da suna Anshaja.
Idan daga an ce Anjasha, daga an ce sunan mutum Usamatu, ka ce mace ce, a'a, akwai Usamatu. Yadda ka san za ga wani Zainabu, ai dan ba a sa Zainabatun ba, babu Zainabatun ko? Ina ga a Larabci dai ka'ida babu Zainabatun, sai dai Zainabu kawai. To haka shi ma zaka ga Usamatun sunan namiji ne, to shi ma wannan Anjashatun shi ma sunan namiji ne, wanda yake aiki a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da sauti mai kyau, ya iya rera waƙa. To wannan sautin nasa da manzo Allah ya jiya ya shigo a cikin gida, sai ce ruwaidan, sannu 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 sannu, sauƙaƙa bil qawari, dakka kakkarya awarwaro. An san qawari ko? Awarwaro da mundaye da wane ne, to su ne alqawarir. Yace manzo Allah ce dakka kakkarya su. Ni manzo Allah yake nufi a wannan? Wannan mutumin yana da daɗin magana, duk da yake bawa ne, kuma ya iya rera waƙoƙi, amma kuma yana cikin mata. Sai manzo Allah ya ce kai magana sannu sun dakka kakkarya warwaro, wai dan muryar ka ta ja hankalinsu har zuciyarsu ta kai, a koma kuma kallon ka ko kuma a koma birge ka. Za aka ce kai ƙasa ƙasa. An gane abin da ake nuhi? Yanzu wanda yake da murya mai kyau, to in ya shiga cikin wanda ba irin shi ba, to sai ya san me zai yi. Haka mata su ma aka kwaɓe su ko? Wala tahda ana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi maradu. Dan ku dan yi irin wannan zance mai kyau wanda yake miƙaƙe, to wanda ke da kwai wata cuta haka a zuciyarsa irin ta sha'awa, to wannan abun sai ya sa masa wata mahanga kuma ta daban. To shine wanga ake kwabarsa, ake ce masa magana ka ta kasance ƙasa-ƙasa a wannan wurin, dan da ka kare musu zuciyoyinsu kuma, saboda ana iya a ci mutum da yaƙi ta hanyar yin magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna minal bayani la sihrun, yin bayani akwai sihiri cikin sa. Yasa a cikin Ahadari aka kwabe mu wa talazzuz bi kalamiha, kana ta magana, kana ta jin daɗi, to aka ce haramun na. Ko kai kana ta magana ka ce kai masha Allah, to wannan haramun na in dai ba matarka ta ba, ko ka kai ajiya, to wannan ba da shi ba. Amma in ka kai aka dama, to wannan kuma babu laifi. Allah ya sa mu dace. To wannan aka kwabe sa kenan. Qala Abu Qilaba fatakallama an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi kalimatin law takallama biha ba'dukum la ubtumuha alaihi. Yace manzo Allah ya ambaci wasu kalmomi waɗanda da ɗayan ku ya gaye su, da an ga shi kamar yana da kishi na akan waɗannan matan nasa. Ai kuma kowa zai iya kishi akan matansa ko? Qauluhu saw qabil qawa, cewa dakka kakkare waɗannan abun. Kaga manzo Allah sai ya ga wasu magana waɗanda suke kama a baibaye ne haka, amma da yake su Larabawa ne suna da fasaha, ana gane me ake nufi. To wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah bin Salih qala haddathani Al-Laysu qala haddathani Ibn Ajlan ana abihi an Sa'id ana Abi Hurairah qalu qala ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manza Allah, innaka tudaibuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wani lokaci kuna muna ba'a. Qala, sai manzo Allah ya ce inni la aqulu illa haqa, ai kuma duk abun da na gai gaskiya ne. Tana yiwa a ce wane babu kama gare shi haka ta takar takar, kuma sai ya kasance haka nan ne. Wani akwai kama jiki gare sa, kuma sai ya kasance haka nan ne. Kenan ba'a wanda aka tabbatar da ita, kamar da muka ce a farko, ita ce gakkai ƙarya, sannan kuma gakka jima wani cikin abun nan da ka gaya masa. Kenan irin wannan wanda gaskiya ne zaka gai haka nan ne, ba irin wanda zaka yin ƙarya ba. Allah ya sauwaƙe.
قال حدثنا صدقة قال أخبرنا معتمر عن حبيب أبي محمد عن بكر بن عبد الله قال: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتبادحون بالبطيخ، فإذا كانت الحقائق كانوا هم الرجال. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد بن أبي حسين عن ابن أبي مليكة قال: مزحت عائشة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت أمها: يا رسول الله، بعد دعابات هذا الحي من كنانة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بل بعد مزحنا هذا الحي. قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا خالد هو ابن عبد الله عن حميد الطويل عن أنس بن مالك قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستحمله، فقال: أنا حاملك على ولد ناقة. قال: يا رسول الله، وما أصنع بولد ناقة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وهل تلد الإبل إلا النوق؟
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya kawo na 266 hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ma ya kasa a cikin littafin sa As-Sahih. Yake cewa haddathana As-Sadaqa qala akhbarna Mu'tamir an Habib ibn Abi Muhammad an Bakr bin Abdullah qala kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yatabadahuna bil bitikh. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna jefaffeniya a wani lokaci da kankana. San kankana? Haka ana ta jefaffeniya irin ta wasa, wanga ya jefa mu wanga, wanga ya jefa mu wanga, haka ana wasa. Fa iza kanatil haqa'iqu, ya ce lokacin da yaki ya kai, lokacin da za a tafiya yaki, lokacin da ake cikin yaki, kanu humur rijal, to lalle su ne mazaji. Kenan duk kaga suna wasa kuma kace kai waɗanga da ke wasa aka ta yaki babu abin da suka yi bartaka. A'a, ya ce idan kuma aka ta yaki to su ne mazaje. To haka ake so mazaje su kasance a kowane lokaci. Idan kana cikin gida ya kasance gidan gakka zamanto wani zaki a cikin gida, kuma gakka kasance dai ga kanan bakka kula, bakka bari, bakka kana bari ana duk abin da ake so. A'a, kana daidaita komi na. Amma idan ka fito waje to ka fito a matsayinka na zaki wajen nemowa kuma kai cikin gida. Da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurin yaki to su mazaje ne, amma in ka gansu tsakanin su to kuma suna tausasa ma junan su. Ko haka aya take cewa walladina amanu ma'ahu shidda al-kufar ruhama'u bainahum, ga su suna tausasa ma junansu. Sai ka ce kamar babu ƙarhi, amma sai an fita yaƙi zaka tunin cewa su kowane ne. Wani hadisi na gaba shi ma ingantacce ne. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Bishr ibn Muhammad qala akhbarna Abdullah qala akhbarna Amr bin Sa'id ana Abi Husayn ana ibn Abi Mulaika qala, dakka ce Malika Mulaika qala mazhat Aisha inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta yi magana ta wargi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ummuha, sai mammatta tana nan zamne tace ya Rasulullahi, ya manzo Allah, ba'd du'abati hadal hayy min Kinana, sashen waɗanda suke kula da yin me ake ce musu, yin aiki a cikin gidajen wannan yankin da muke, to mafi yawancin su daga Kinana suke, daga wannan kabila suke. Kamar sashe waɗanda suke masu aikin gida, waɗanda suke bayu ne, to sun hito ne daga kabilar Kinana. Sai man qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita bal ba'duhum mazina hadal hayy, ce mafi yawa daga cikin wanda muke wargi da su to su ne ashe ƴan kabila tawa ta Kinana, saboda an yi wasa da ɗaya daga cikin su wancan wanda muka ambata na farko wa an yasha, shi ma yana ciki. Kenan cewa waɗannan yara ai wani lokaci ma ana wargi da su, shine manzo Allah yake so ya ƙara tabbatar ma mama Aisha radiyallahu anha. Wannan yana nuna maka cewa ashe uwa za ta iya ka ziyara a gidanta, a gidan diyarta ko a gidan ɗanɗanta, kuma tana yau ana zamana ana hira tsakanin ga miji ga mata ga kuma mamata. Wannan duka babu laifi, tabi'a ta tabi'antar da haka, kuma gashi kaga ya tabbata. Amma yanzu kaga abun, amma akwai nauyi irin haka ga masu dai jin nauyi, suna jin nauyin sarakuta. Ban sani ba yanzu yadda abun yake. To wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne tabbatacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Musnad, Imam Abu Dawud a cikin As-Sunan hadisi na 4900 4997. Imam Tirmidhi shi ma haka a cikin Sunan 991. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Sabbah qala haddathana Khalid huwa ibn Abdullah an Humayd al-Tawil an Anas ibn Malik qala ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yastahmiluhu. Ɗaya daga cikin mazaje, wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajensa yana neman ya ɗauke sa akan a ba sa abin da zai iya tafiya wajen yaƙi. A lokacin da ake tafiya yaƙi, to wanda bai da zai zo wurin gwamnati ne a bashi, wanda kuma in ya zo babu to sai a gaya masa wanda zai tafiya ya basa. Zai a ca ta wajen wane ya baka abin da zaka tafiya. Ana ba mutum dabba da kayan yaƙi da abin da zai ci a gidansu duka wannan ana yi. To shi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a basa dabba wadda za ta tafiya da shi wajen yaƙi. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana hamiluka ala walad naqa, zan baka dan dan taguwa, shine zan baka dan ka tai da shi.
Kala, sai ce, ya Rasulullah, wa ma asna'u bi waladin naqa, ni zani da dan taguwa? Ai ko kai ne aka ce ma dan taguwa, sai ga kamar dan jariri ne za a baka, kuma kai da ke tunanin tahiya yaki, ya za a yi ka hau jariri? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wa hal talidul ibla illa nuqa? Wai shin ita raƙuma me take aihuwa bancin waɗannan ɗiyan nata? Annuq su ne mata daga cikin ɗiya wanda taguwa ta aifa, ƴan ƙanana su ake ce ma haka. To kaga ai su ma suna tashi su girma. To shine ake ba wai a bashi ɗan ƙarama ba, a ana nufin babba ce za a basa. To amma an ambace ta da wata kalma wanda shi yana ga cewa kamar kalmar nan ɗan ƙarama ake nufi, shi kuma ana nufin babba, ana wani wasa ne da shi dan ya gane cewa wannan babba ne ake nufi ba ɗan ƙarami ba. Babul mizah ma as-sabi.
باب المزاح مع الصبي. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو التياح قال سمعت أنس بن مالك يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخالطنا حتى يقول لأخ لي صغير: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ قال حدثنا ابن سلام قال حدثنا وكيع عن معاوية بن أبي مزرد عن أبيه عن أبي هريرة: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيد الحسن أو الحسين رضي الله عنهما، ثم وضع قدميه على قدميه، ثم قال: ترق.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu al-mizahi ma as-sabi, wasa tare da yara. Ayi wasa da yara ƙanana. To wancan kuma an nuna mana da manya. Amma duk wani in ya ce maka kana wasa da shi ya ce baya so, wannan ka bari yahi, dan da kuma abun ya kai inda bai dace ba a kai. Wannan hadisi na 269 hadisi ne tabbatacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sahih, hadisi na 6129. Imam Tayalisi da Tirmidhi duk sun fitar da shi. Tirmidhi a cikin As-Sunan, An-Nasa'i ya fitar da shi cikin Amalul Layl, Amalul Yawm wal Layl. Hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Adamu qala haddathana Shu'ba qala haddathana Abu Tayyah qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu, na ji Anas bin Malik yana cewa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukhalituna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cuɗanya da mu, yana shigowa cikin mu, yana shigowa a gidan mu, hatta ya kula li akhi li sagirin, har ya ce ma yaro ɗan ƙarami ƙanina wanda mammarsu guda da shi da Anas, shi wannan yaron, ya Aba Umair, ma fa'alan nugair, ya kai baban Umair, ina labarin tsuntsuwarka ya ƙarama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ita ce mamma Anas ibn Malik. Wannan Anas kin ita ta ja hannunsa ta kai sa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya shigo garin Madina, kowa yana zawwa ya kana sa, kowa yana zawwa ya kana sa tallafi dan musulunci ya tashi. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni dai bani da komi, amma kuma ga dan ɗana na Anas na ka maka shi ya maka hidima. Anas ya ce sai da ni shekara 10 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taba cewa missa ni kaza ba, bai taba cewa missa ban yi kaza ba. Na same sa mai yawan tausayi, mai yawan hankuri. To manzo Allah idan ya shigo gidan Ummu Sulaim mamma Anas, wani lokaci sallah ma tana kama sa can. Shi yasa muke ji Anas ya ce sai in ɗauko wata tsohon windi namu mu kakkaɓe mu ɗan yaho ruwa mu aza manzo Allah ya muna sallah. Har ya ce da ni da al-yatim muna baya, ga Mamman mutan tana can baya gare mu. Wannan yaron na yake cewa shiwa shi Aba Umair. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mu wannan yaron ya Aba Umair. Kun ga yaro ne ƙarami, amma kuma an yi mishi alkunya, saboda Larabawa suna yaba alkunya, suna son alkunya. Yanzu ai Abal Irbad, mu nan ba a saba da ita ba sai in mutum an masa haihuwa ko za ganin Malam Adamu ga can ka ce masa Aba Sulaim ko Aba Salim, ba ka ci haka nan dai mai kai to shi da ko kame bai da. To Laraba su ba wannan ne ba, Laraba suna da wannan tun yaro na ƙarami za a ce maka ɗan ɗanka haka zai kasancewa, sunan shi gashi. To kuma da ka tashi ka aihu babu zancen ka sake, dama an ma san ka da haka nan, sai dai kawai ka tabbatar. To shi ma Malam Muhammad kaga ana iya a sama mishi wani suna sai a bashi. To wanda za su sama dai ban sani ba. To wannan yaron ƙarami ne, amma sunan shi Aba Umair. Yana da tsuntsuwa.
Mun san lokacin da ake wasa ake taya daji sai a kawo 'yan tsuntsaye dami dami, akwai jan baki, akwai cicciri, akwai kwanzabi, zabi, akwai wannan da 'yan ƙanana wanda duk na san duka mutane dai duk an ɗan yi su dai, wanda yake cikin irin wannan yanayin ko ya ɗan zauna ƙauye ko kuma birni, a wani lokaci ana bakan sa haka ana ta ɗan kakkamo sai aza tarko ko ai duk kun yi su ko ya aza tarko a abu sai a ɗan kama ce waye na kama haka. To har ma ana zauwa cikin gari ana saida su, su ne waɗannan ƴan ƙananan tsuntsaye. To shi wannan yaron yana da wannan tsuntsuwa yana wasa da ita, yana wasa da wannan tsuntsuwan nasa sai ta mutu. Da ta mutu ya ji baƙin ciki sosai ga tsuntsuwarsa da yake so ta mutu. To sai ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yana wasa da shi, yana ce masa ya Aba Umair, ina labarin tsuntsuwarka? Kaga sai shi ta dariya in ya tuna da wannan tsuntsuwar tasa. Wannan hadisi akwai malamin da ya rubuta littafi a kansa akan gayin fawaid da abubuwan da ke tattare da wannan hadisi. Kawai wannan kalma ya Aba Umair ma fa'alan nugair aka rubuta littafi akan ta. Ya fiddo abubuwa daban-daban wanda yake cikin wannan hadisi. Na farko ya fiddo yadda za a yi ma yara wasa. Kana iya kama yaro wasa, ka masa wasa wadda ta dace da shi don shi ma ya ji daɗi. Ya fiddo yadda tawadu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a matsayin sa na shugaban halitta, gashi yana wasa da yara. Ya fiddo cewa eh, ana iya ayi wasa da irin waɗannan tsuntsayen, amma ba wasa ta azabtar da su ba. An gane, zaka ga yaro ya ɗan sa mata ɗan zare haka ana ta wasa da ita haka, amma in ta kai inda ita za ta azabtuwa to sai amshe mishi ita. Amma in ba inda za ta azabtuwa ne ba, to wannan an halittar da ayi wasa kamar yadda shi ma wannan yaron ya yi wasa da wannan. To haka ya kamma fiddo fawaid da ke cikin wannan hadisi masu ɗan karen yawa. Wannan yana nuna cewa lalle mutane wani lokaci ba kwana suke ba ko? To Imam al-Bukhari yake cewa qala haddathana Ibn Salam qala haddathana Waqi'un an akwai kuma da zai rubuta hadisi akai, to za a tallafa masa ya rubuta. قال حدثنا وكيع عن معاوية بن أبي مزرد عن أبيه عن أبي هريرة. Amma ba ka ɗauko na wancan ba kuma ka kwafe dan mun ga wancan. Wannan hadisi shi ma ingantacce ne. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, haka Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, Imam Abu Dawud haka da Ibn Hibban. Imam Al-Bukhari bayan ya kasa yake cewa daga Abu Hurairah ta yake cewa akaza Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi yadil Hasan aw al-Husaini radiyallahu anhuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kame hannun jikansa ko Al-Hasan ko Al-Husain, summa wada'a qadamaihi ala qadamaihi, sai ya aza cinansa akan nasa, summa qala, sai ya ce da shi taraqqa hau. Kenan ya kamo yaron yana masa lilo lilo irin wannan da ake yi, ya hau hau saman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu sani ba in ka taɓa ɗanka haka, ai a kwanakin ba an ɗan karanta irin su ko na cewa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma yara. In kai ma kana yi kana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma in sun yi kusa gare ka ta kai ku ce wajen mammaku ga ta ce ne ya kai karatu kake ko wani abu kake, to kuma kaga ba kai koyi da wannan ba. Ko da dai ɗan lokaci ne ka riƙa sama ma mace ka kuna hira da ita, saboda mata suna ka ƙara ƙwarai a irin waɗannan lokatuka, suna cewa mazajen su babu ruwan su da su, kawai da sun shigo cikin gida ya kamma WhatsApp, ya kamma ya shiga nan ya hita can, ya shiga can ya hita nan, yana TikTok, yana mina na dami dami ke da kwai da Instagram da Telegram da Facebook da WhatsApp da wane ne duka ya barta. Ita kuma tana can, ita ma in dai bata jin tsoro Allah, ita ma ta kama nata tana yi, can yana yi ita kuma tana yi. Allah ya sauke. To mata suna zargin gaskiya mazaje ba ku ba su lokaci, ku riƙa ba su lokaci kuna hira da su. Duk abin da kai a cikin gari ya ishe ka, in ka tafi gida a jin salula, yau malam babu zancen salula, ka ce a malam ya ce lokaci wanga na kenan, ke kadai aka bashi, za ta ji daɗi. Amma ba ka ba ta lokaci ko ɗai, kaga akwai matsala. Su mun san da cewa kaga nan ɗazu aka ce muna zuciyoyinsu suna da rauni ƙwarai. Duk wanda yake kula da su da kyawu to sun yi makale mishi. Duk wanda shi kuma bai kula da su da kyau, komi halinsa, komi jin daɗin da take a gidansa, to ba ta jin sa a ranta. Amma wanda bai da ko dala, amma yana kula da ita, yana ba ta lokaci, to wannan tana son sa, sannan kuma za ta ji daɗin zama tare da shi.
Saboda ɗan adam ba wai wadata ce ba ta dukiya ko ta gida mai kyau, ba wannan ne ba. Lokacin da za a bata sannan kuma a yi hira da ita. Wata tana son irin wannan. Kun ɗan lokacin ma ku riƙa ɗan hita haka, ana ɗanta, ana ɗan gudu, ana tattakawa. Amma a ce tun da kuka yi aure shekara 3 ko 5 ko nawa ba ku taɓa hita gudu ba. Haba. Ko da da asuba ko da dare. To, wannan shi ya rubuta. To wannan yana da kyau gaskiya mu ma junanmu, ba zan ce mu ma junanmu ba, ku ma junanku wa'azi, ku ja hankalin junanku akan ba su lokaci. Gaskiya tsakani da Allah, ba ku ba su lokaci Malam Jabir, ku riƙa ba su lokaci ana zama ana hira da su, ana hira da su, su ma ana jin tasu. Yau kawai ka zamna, yau ina son ki bani labari. Haka ake a gidan manzo Allah. Baka ji labari ba. Aka zauna ga manzo Allah ga Aisha. Aisha ta ce manzo Allah zan baka labari na Ummu Zar. Ya aka yi? Ga abun da aka yi, aka yi Aisha ta zano labari na Ummu Zar duka yadda aka yi. Sai da ta ƙare, manzo Allah ya ce to ni na fifici gare ki da fiye da Ummu Zar da Aba Zar ken, tunda shi ya sake ta a ƙarshe cikin labari. Ta ce ni ma irin haka. Haka ana zauna a ta hira ana jin juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace ini sai ya kewaya ɗakin matansa. Ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, sai ya zo wadda lokacinta ne daga nan kuma sai a tsaya ɗakinta. Har wani ɗakin in ya shiga zuma ma ake bashi, wannan zuma ta so ma ta ɗan ja matsala wani lokaci. To kaga yana nuna cewa ashe kai ma haka ne, ka riƙa ba su lokaci. In kana da mata biyu, wannan duka ba su lokaci ne. Mazala ya shiga nan, ya shiga nan, duka ɗakunan sai ya juye da dare ko wani lokaci ciki ini haka. Dan me? Yayi hira da su ya ji ya ake ciki. Amma kai baka taɓa cewa wance ya aka ini, ya inin ki ya kasance, da aka zo biki ya aka yi wa duka, tana son ta ba da labari, amma ka da ta fara ke da Allah bari mun gaji babu da lokaci. A haba, Allah ya sauke. Wannan dai jan hankali ne ga masu shiri da wanda sun taso da kuma wanda suna da. To, babu.
باب حسن الخلق. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن القاسم بن أبي برزة قال سمعت عطاء الكيخراني عن أم الدرداء عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عبد الله بن عمرو قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: خياركم أحاسنكم أخلاقا. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد بن الهادي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة. فسكت القوم، فأعادها مرتين أو ثلاثا. قال القوم: نعم يا رسول الله. قال: أحسنكم خلقا.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ce babu husnul khuluq, kyakkyawan tabi'u. Wannan hadisi na 280 da 70 hadisi ne tabbatacce ingantacce. Imam Tabarani ya kasa cikin Al-Kabir da Abu Nu'aym cikin Hilyatul Awliya da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abul Walid qala haddathana Shu'ba an al-Qasim bin Abi Barda قال سمعت عطاء الكيخارانية عن أم الدرداء عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in fil mizan asqal, babu wani abu wanda yake nauyaya ma'aunin ɗan adam a ranar tashin kiyama min husnul khulqi kamar kyakkyawan tabi'u. Kyakkyawan tabi'u suna nauyaya ma'auni a ranar tashin kiyama. Kuma mun san idan ma'aunin mutum yayi nauyi sai ina? Sai aljanna. Wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allah ce su ne wanda suka dace, wanda ma'aunansa suka yi sama. Allah ya ba mu dama da iko, Allah ya nauyaya muna ma'aunanmu a ranar tashin kiyama.
Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 635, Muslim a cikin As-Sahih hadisi na 2321. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Muhammad ibn Kasir qala haddathana Sufyan an al-A'mash an Abi Wa'il an Masruq an Abdullah bin Amr qala lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fahishan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba mai yawan alfasha, mai yawan gayin maganganun da ba su da kyawu. Manzo Allah baya yi, wala mutafahishan, ko kuma mai ƙoƙarin yaɗa waɗannan maganganun da ba su da kyawu. Manzo Allah ba haka yake ba. Kenan duk tabi'an mumini nagari, musulmi nagari, ga ya kasance mai yawan alfasha ko mai yaɗa alfasha. Wannan Allah ma da kansa ya haramta, innal ladina yuhibbuna an tashi al fahishata fil ladina amanu lahum, aga suna da har azaba ke gare su. Allah ya sauwake. Gan mutum ya kasance yana yada alfasha, yana yin maganganu wanda ba su da kyawu a cikin jama'a. Wa kana yaqulu, manzo Allah yana cewa khiyarukum ahasinukum akhlaqa, fiyayyunku to su ne masu kyakkyawan tabi'u. Kisa aka sayya kyakkyawan tabi'u daga cikin abun da za a iya ba mutum aure a kansa. Idza ja'akum man tardawna dinuhu wa khulquhu, aka ce fa zawijuhu. Idan mutum ko da addininsa da tabi'unsa na gari, to ku bashi aure. To kaga yana ɗaya daga cikin ka'ida ta ba da aure, ba ma ka'ida ta ba da aure ba kadai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na gaba, Imam Bukhari yake cewa haddathana Abdullah bin Salih qala haddathani Al-Laysu qala haddathani Yazid ibn al-Had qala ana Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu ukhbirukum bi ahabbikum ilayya. Manzo ce ba za ku so na ba ku labarin wanda nafi so ba, wa aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama, wanda mazamninsa da nawa a cikin aljanna a ranar tashin kiyama shi yana kusa da ni. Fasakata alqawmu, duk jama'a akai shiru. Fa adaha marratayn aw salasa, manzo Allah ya maimaita ya maimaita har so biyu ko uku. Qala alqawmu, sai mu jama'a suka ce na'am ya rasulullah, ya manzo Allah a gaya muna. Qala, sai manzo Allah ya ce ahsanukum khuluqan, wanda suka fi ku kyakkyawan tabi'u. Ashe in kana da kyakkyawan tabi'u a majalisin aljanna ga ka ga manzo Allah. Allah ya ba mu iko ga mu ga manzo Allah.
قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فإذا كان إثما كان أبعد الناس منه. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله تعالى فينتقم لله عز وجل بها.
Na'am. Imam al-Bukhari yake ce wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 273, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'ilu ibn Abi Uwais qala haddathani Abdul Aziz ibn Muhammad an Muhammad ibn Ajlan an Al-Qaqa ibn Hakim an Abi Salih Samman an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairah da Allah tabbata a gare shi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma sanadai bu istu, an turo ni li'utammima salihal akhlaq, wata riwaya li'utammim makarimal akhlaq, an turo ni dan in cike kyakkyawan tabi'u. An turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya cike kyakkyawan tabi'u. Kenan jama'a su ɗauki kyakkyawan tabi'u irin na manzo Allah, wanda sai da Allah ya yaba sa da cewa wa innaka, sai Allah ya ce la ala khuluqin azim, kai kana akan tabi'u nagari. To kaga ana ta ambatan tabi'u nagari, tabi'u nagari. Wai menene tabi'u nagarin ga wanda akan su ana iya baka aure, akan su kana iya kasancewa ga ka ga majalisin manzo Allah aljanna? Menene su? Aisha radiyallahu anha aka tambaye ta me tabi'un manzo Allah, tace kana khulqul Qur'an. In kana son ka ga tabi'un manzo Allah to ka bibi alqur'ani. Duk abin da alqur'ani ya ce ayi to shi manzo Allah yake yi. Duk abin da alqur'ani ya ce a bari to manzo Allah ya bar sa kenan. Kai ma in ka kasance haka to lalle kana da kyakkyawan tabi'u, babu ƙarya, babu shan giya, babu caca, babu cin amana, babu yaudara, babu duka ƙasa.
Akwai gaskiya, akwai amana, akwai haƙuri, akwai akwai akwai, duk ka sa su ma. Wannan su ne kyakkyawan tabi'u. Duk abin da Alƙur'ani ya ambata to kana yi, to sai ka yi. Duk abin da aka ce bari, to shi ma sai ka bari. Haka tabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, in ji Aisha radiyallahu anha. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne kamar wanda ya gabace sa ingantacce. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 3560, Imam Muslim shi ma a cikin As-Sahih fil Fadail hadisi na 72. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'ilu qala haddathani Malik an Ibn Shihab an Urwa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha radiyallahu anha take cewa ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarhuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ba taba ba sa zaɓin abubuwa guda biyu ba face ya ɗauki wanda ya fi su sauƙi, malam yakun isman, matuƙar wancan ba na laifi na ba. Fa iza kana isman, idan kuma laifi ne, kana abadun nasu min, manzo Allah ya fi kowa nisantar laifi da saban Allah. Kisa Allah ma ya gafarta masa abun da bai yi ba da ma abun da zai zo a gaba in ma zai yi, Allah duk ya gafarta masa. Duk abun da manzo Allah ya gafarta masa, kuma duk da haka ba zai kusanci ma duk abun da yake saban Allah ne ba. Wannan abu na farko kenan. Kai ma in kana so ka ɗauki tabi'u na gari ka zamanto haka. Manzo Allah shi yana ɗauka abu wanda yake sauƙi ne ga al'ummarsa, kuma dan al'ummarsa yake yi ba dan kansa ba. Shi sa duk abun da ya zo na tsanani to ba addinin musulunci na ba. Addinin musulunci yassiru wala tu'assiruna, a ɗan sauƙaƙa ma mutane ga a tsananta musu. Duk wanda ya tsananta to shi zai kwana ciki. Addinin musulunci da sauƙi gare sa. Sannan kuma wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nafsihi illa an haka hurmatullahi ta'ala. Manzo Allah bai taba ɓata rai ba ya kama mutum saboda ya masa wani abu. Manzo Allah bai taba haka ba. Dan ka masa wani abu ya kama ka. Sai in an keta alhurmar Allah, sai in an keta addinin Allah, wannan ɗaya zaka ga manzo Allah ya ɓata rai. Bayan taqimu lillahi azza wa jalla biha, sai ya ɓata ran saboda an keta addinin Allah, an keta alhurmar Allah, to ba wai shi da an keta alhurmarsa ba. To kai kuma haka kake, za a taɓa addini, za a taɓa manzo Allah, za a taɓa Ubangiji, babu ruwanka. Amma da kai an taɓa ka to akwai matsala, ko an taɓa wani naka wanda kake so kenan, wancan baka son sa da kyawu, to kaga babu imani cikakke a zuciyarka. Wanda kuma ya dace dole imanin ka ba zai cika ba sai ka fifita san Allah, san manzo Allah fiye da duk wata soyayya a zuciyarka. Wannan yake nuna cewa manzo Allah bai ɓata rai, bai kama mutum dai ya masa, a sai dai in dai ya keta alhurmar Allah. To kai ma haka ya kamata kasance, kana da ikon karama in an maka sai ka yahi, amma in an taka dokokin Allah, an tozarta addinin Allah, nan fa za a ga hushinka, babu zancen a ɗaga ƙafa a wannan wurin.
قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن زبيد عن مرة عن عبد الله قال: إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم، وإن الله تعالى يعطي المال من أحب ومن لا يحب، ولا يعطي الإيمان إلا من يحب، فمن ظن بالمال أن ينفقه، وخاف العدو أن يجاهده، وهاب الليل أن يكابده، فليكثر من قول لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'ilu قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن زبيد عن مرة عن عبد الله قال, daga Abdullah bin Mas'ud yake cewa inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, qasama bainakum akhlaqakum, Allah madaukakin sarki ya raba tabi'unku tsakaninku, kama qasama bainakum arzaqakum, kamar yadda ya raba arzikinku tsakaninku. Kowane an raba nasa tabi'u, kuma kowane an raba arzikinsa. Kenan duk abin da zaka samu na duniya to an rubuta. In kana so ka yi haƙuri ka samu ta halal, in kana so ka ƙi haƙuri ka samu ta haram, kai ka sani. Amma tun a cikin ciki aka rubuta, a bi katabi rizqihi, kaga shi aka fara da shi, an rubuta arzikinka tun a cikin cikinka, wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun, tun can an rubuta. Mazala ce kowa an rubuta nasa, duk bagamin yadda zaka yi an rubuta abin da zaka samu, ba zaka ƙetare shi ba. To haka Allah ya rubuta. Wa inna Allah ta'ala yu'til mala man ahabba wa man la yuhibbu. Ita dukiya Allah yana ba wanda ya ga dama da wanda bai ga dama ba, ba wanda ya so ba fa. In ka ce Allah na ba dukiya da wanda ya so da wanda bai so ba, Kenan yana son Ƙaruna da ya ba sa dukiya. Shi kuma ba Allah yana ba dukiya wanda ya ga dama da ma wanda bai ga dama, wanda yake son Ubangiji da wanda bai zuka, Allah zai ba sa dukiya. Saboda wannan rayuwar duniya ce, kowa zai iya samu. Allah ya ba Ƙaruna dukiya, Allah da kansa ya ce innahu lazu hazzin azim, lalle Ƙaruna yana da dukiya mai ɗan karen yawa. Allah fa ya ce yana dukiya mai yawa. To kaga kuma cikin mu'minai musulmi kuma an samu wanda suke da dukiya su ma maɗuɗu mai ɗan kare yawa. To haka Allah yake badawa. Wala yutul imani illa man yuhibbu. Allah ba zai ba da imani ba sai ga wanda ya ga dama. Allah bai ba da imanin sa da wanda suke saba masa. Allah ya ƙara mana imani. Mala ya ce faman Ibn Mas'ud yake cewa faman danna bil mali ayyun fiqa, wanda ya tara dukiyar da ba zai iya fiddawa ba. Akwai dukiya zaka iya fidda abin da Allah ya ce ka fidda na zakka, amma babu kyauta, ana iya samu haka. Wa khabal adu wa ayyu jahida, wani kuma yana jin tsoron makiya ba zai yaki ba. Wa habal layla ayyu kabida, wani yana jin kawarjini na dare, yana jin tsoron ya tashi cikin dare yayi ta ibada. To fal yaksir min qawli la ilaha illallah, ya yawaita azkar kenan, yawaita ambatan Allah, yawaita ta la ilaha illallah wa subhanallah, ya riƙa yawaita subhanallah walhamdulillah, ya riƙa yawaita cewa alhamdulillah wallahu akbar, ya riƙa yawaita ambatan wallahu akbar. Wannan shine abunda mutum idan yana yawaita sa to zai samu duka ladar da mutane suke samu in sun yi zakka, in sun yi sadaka, in sun yi qiyamul layl, duka zaka samu. Wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nauyi ya mini yawa, abubuwa sun yawa na addini. Manzo Allah ce la yazalu lisanaka ratban bi dhikrillah, ga halshen ka ya gushe akan ambatan Allah, kullun kai ta ambatan Allah. Wannan kuma aka sanar da ɗaya daga cikin sahabbai, manzo Allah ya ce ka riƙa roƙon Allah, Allahumma aini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni akan in riƙa ambatanka da gode maka da kyakkyawan ibada akan ka. To ana son mutum ya riƙa yawaita azkar kowane lokaci. Aisha ta ce kana alaihi salatu wasallam yazkurullah ala kulli ahyanihi, kowane lokaci manzo Allah yana ambatan Allah. To addinin musulunci yana da azkar, a komi akwai azkar, shiga gida, hita gida, shiga masallaci, hita masallaci, zama, tashi, komi akwai azkar. In kaga baka azkar to an haramta maka falala mai dan karen yawa. To ana samun wannan azkar kin. Imam al-Bukhari a ƙarshen littafin sana sahih ya cike da hadisin da yake cewa kalmatani habibatani ala Rahman saqilatani fil mizan, da ni kuma habibatani ila Rahman shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yace kalmomi ne guda biyu wanda suke masu sauƙi a harshe, kuma suna sa Allah ya soka, kuma suna nauyaya ma'auninka a lahira. Sai ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kawai babu ya ko aka ce in ka ambaci ɗaɗari a cikin ini kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, to za a gafarta maka zunubanka ko da ko sun kai kumfan teku yawa. Wannan zunubai ƙanana kenan, mai dan sai an tuba. To kaga ba abun da ya kai ambatan Allah samun lada da kuma samun falala mai ɗan karen yawa. Waɗancan da suka ce masu dukiya sun tafi da alheri mai yawa, suna sallah, suna azumi kamar yadda muke, suna ba da dukiya. Manzala ce kuma zan gaya muku abun da in kuka yi shi za ku riske su. Manzala ya koya musu waɗannan kalmomin, subhanallahi, karanta walhamdulillah. Haka sai masu kuɗi suka tai suna ta yi, su ma suka kawo, aka ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Irin wannan falala ce wanda Allah ya ga dama sai ya ba. To kai ma in kana wannan azkar zaka samu falala mai ɗan karen yawa. Allah ya ba mu iko. Allah ya zama da mu lahiya a gidajenmu, Allah ya zama da mu lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a gidajenmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a garinmu, Allah ya sa mana albarka a karatukanmu, Allah ya sa mana albarka a kasuwanninmu, Allah ya sa mana albarka a iyalinmu, Allah ya sa mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Duk abin da yake na alkhairi na Allah muna roƙonka ka haɗa mu da shi, duk abin da yake na sharri na Allah ka tsare mu da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta malamanmu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya ga baki ɗaya, Allah ya ƙara mana lafiya ga baki ɗaya, Allah ka samu dace duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.